Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku takaitattun labarai daga NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kurai zan gabatar da labaran na wannan rana. An yaba ba gwamnan Bala Abdulkadir Muhammad na jihar Bauchi saboda kulawa da yake wajen jin daɗi da walwalar maniyyata aikin hajji daga jihar. Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa Jalal Ahmed Arabi shine ya yi wannan yabon a yayin da yake duba sansanin alhazai na jihar Bauchi. Wakilin mu na NTA Hausa Bature Bala Malumfashi ya haɗa mana rahoto.
Gwamnatin jihar Bauchi dai ta gina wannan sansani na alhazai ne wanda ya lashe miliyoyin naira don jin daɗi da walwalar maniyata aikin hajjin kahin tashin su zuwa ƙasa mai tsarki. Sansanin alhazan dai ya ƙunshi ɗakin shan magani, ofishin tantance alhazai, ɗakunan kwana na maza da na mata da kuma masallaci. Sauran abubuwan da aka tanada a sansanin sun haɗa da shaguna, babban ɗakin taro, ban ɗaki na maza da na mata, shaguna, ofishin gwamna, ofishin matar gwamna da kuma ofis na manaja mai kula da shi wannan sansani. Jalal Ahmad Arabi, wanda ya bayyana wannan sansanin alhazai da cewa yana ɗaya daga cikin mafi inganci a ƙasar nan, ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su rama kura aniyarta ta hanyar ci gaba da ba gwamnatin ƙarin goyon baya da haɗin kai, don ganin ta samu ƙarin nasara na shirye-shiryen da ta sanya a gaba na inganta jin daɗi da walwalar al'ummar jihar nan.
Ƙwazon shi da kishin shi zai abin da ya fi wannan ma. To amma kuma ma uwa uba ga yadda ya ɗauki addinin shi, duk da yana kula da sauran addinai ma kamar yadda aka ce a yi bisa ga adalci, ba za ka ji mamaki ba don ya yi abu irin haka ga addinin Musulunci.
Ya kuma taya hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi murna saboda samun nasarar kammala kwashe maniyata aikin hajji daga jihar nan zuwa ƙasa mai tsarki don gudanar da aikin hajjin bana.
Miƙa godiyarmu ga shi shugaban hukumar alhazai ta Bauchi da shi da muƙarrabansa akan cewa sun yi rawan gani, domin har aka fara har aka tashi, wani in ka ce mishi Bauchi sun gama zai ce sun gama me, ba jajircewa irin nashi ba da ƙwazo da shi da 'yan uwan shi abokan aikin shi, da an ɗan samu tangarɗa.
Shugaban hukumar alhazan ta ƙasa ya kuma sake nanata ƙudurin hukumar na ganin ta kwashe dukkanin maniyata aikin hajji na Najeriya zuwa ƙasar Saudiya a cikin lokacin da aka ƙayyade.
A dai watan Yuni da za mu shiga nan, satin ƙarshen satin farko, sati na biyu, ina ga wataƙila mun kammala baki ɗaya, sai dai kuma a yi batun son barka a ce to yaushe kuma za a fara tsarin dawowa.
Ƙarshen rahoton kenan, Bature Bala Malumfashi.
Uwar gidan gwamnan jihar Jigawa Hajiya Hadiza Umar Namadi ta gudanar da wani shiri na bunƙasa rayuwar mata ta fannin samun su da sana'o'i don dogaro da kansu. Sani Labaran Salisu ya rawaito mana cewar kimanin mata 3,000 ne suka fito daga ƙananan hukumi 27 da ke jihar suka amfana da wannan shiri.
Wannan 50,000 zuwa zan yi na ɗora jari na in ringa sayar da kayayyaki na a gida.
Jari zan yi in ta sana'a da shi.
Gaskiya gwamnatin nan tana ƙoƙari, muna godiya.
Waɗannan da suka amfana suna sa ran cewa wannan 50,000-50,000 da suka samu zai taimaka musu wajen bunƙasuwar kasuwancinsu da ingantuwar tattalin arzikinsu. Wannan shiri na tallafawa mata da suka kai yawan guda 100-100 daga kowace ƙaramar hukuma, Hadiza Umar Namadi ta ce wannan tallafi yana ɗaya daga cikin hidimomin da gwamnatin mijinta ke yi a shekara ɗaya da ya yi yana mulkin jihar, kuma yana ɗaya daga cikin jadawalin ƙudurorin gwamnatin guda 12 da kuma tsarin nan na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bunƙasa buri da rage fatara da talauci da kuma bunƙasa tattalin arziki da jin daɗin zamantakewa.
A ɓangaren ilimi ya ce tun daga firamare har jami'a ya mace za ta yi ilimi kyauta a jihar Jigawa. Sannan ya ce a ɓangaren lafiya, harkar lafiyar mata musamman a wajen haihuwa, shi ma zai ringa ba da magani kyauta da kulawarsu kyauta. Sannan yara ƙanana wanda ba su kai shekara 5 ba za a ringa ba su magani kyauta a asibitocin jihar Jigawa.
Wannan duk ya biyo bayan tallafawa ne da gwamnan ya yi na mata da maza guda 2,800 waɗanda 'yan ƙungiyar masu tallan jam'iyyar APC su 480, inda aka raba musu kayan sana'o'i da ya wakana a masarautun Haɗeja, Kazaure, Gumel, Dutse da kuma Ringim.
Bisa ƙudurin da muka ɗauka na yaƙi da talauci a jihar Jigawa, da inganta tattalin arzikin jihar Jigawa, da inganta rayuwar mutanen jihar Jigawa, mun yadda cewa mun ƙudurta wa kanmu cewar cikin yardar Ubangiji A duk shekara sai mun rage talauci da kashi 10% a wannan jiha.
A ƙasa da watanni 7 da gwamnatin ta yi a kan karagar mulki, gwamnatin ta tallafa wa masu sana'o'i kusan 8,000 waɗanda suka haɗa da mata da matasa da kuma masu buƙata ta musamman a fannoni daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A jihar Kaduna kuwa, gwamnatin jihar ce ta shirya tsaf domin dashen itatuwa har miliyan 10 daga wannan shekara zuwa shekara 3 masu zuwa. Wannan na cikin bikin tunawa da ranar muhalli ta duniya wadda aka yi a dukkan faɗin duniya a jiya. Abu Ubaidu Ɗanjuma ya haɗa mana rahoto.
Damuwa da illolin sauyin yanayi da kuma buƙatar yin tasiri ga al'adun dashen itatuwa don inganta muhallin kore da tunkarar masu ruwa da tsaki kan yanayin da ke haɗuwa don ba da gudumawar kiyaye muhalli da tabbatar da ɗorewar makoma. Masu jawabai sun amince cewa dashen itatuwa zai taimaka wajen inganta jurewar fari da kuma dakatar da kwararowar hamada. Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, ta bayyana muhimmancin dashen itatuwa wajen yaƙi da gurɓacewar ƙasa da kuma bunƙasa juriyar yanayin muhallin cikin gida.
Future for Kaduna State, for Nigeria, and for the world.
Ana sa ran shirin zai taka muhimmiyar rawa wajen kawar da illar sare itatuwa da kwararowar hamada da ke samar da fa'idar tattalin arziki ga al'ummomi.
Mu lura da muhallinmu, mu faɗakar da mutane akan muhimmancin duba muhallinmu na dasa itatuwa.
Matsalolin da ake fuskanta na muhalli an maganta su, an wayar da kai domin ɗan adam ya fahimci cewar muhallinsa yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a rayuwarsa.
Zaman da ke mayar da hankali kan kiyaye muhalli yana da taken Ranar Muhalli ta Duniya na shekarar 2024 a matsayin maido da ƙasa, gyarawa da juriyar fari. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan, labaran NTA.
Bisa shirin na shugaban ƙasa na dawo da al'amura yadda suke, wato Renewed Hope Agenda, tawagar 'yan wasan kwaikwayo da masu rawar ƙoroso sun ziyarci jihar Kano akan ƙudurinsu na raya al'adu da ƙarfafa haɗin kan ƙasa. Wakilinmu Aminu Umar ya rawaito mana cewar tawagar za ta kwashe kwana 2 a arewa maso yammacin ƙasar nan.
Wasan kwaikwayo ya kasance wani ɓangare na adabi a Kano. Wannan wasan kwaikwayo na nuni da halin da Najeriya ke ciki, musamman arewa maso yamma. A wani ɓangare na shirin wasan kwaikwayo na al'umma da tawagar ƙoroso da wasan kwaikwayo ta ƙasa ta shirya. Manufar ita ce a samar da ƙarfafan fata a tsakanin 'yan Najeriya cewa ƙasar za ta samu haɓaka a ƙarƙashin kulawar Shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Wato ita harka ta shirye-shiryen da ya jibanci wato fasaha tana kawo hanyoyi daban-daban na cin abinci. Banda wayanda suke yin abun direct ake biyan su kuɗi in sun yi, alal misali 'yan wasa, dole in sun yi maka ka biya su.
Bayan saƙon da ke ƙunshe a cikin wasan kwaikwayon, daraktar hukumar Kaltume Bula Magana ta yi amannar cewa za a iya amfani da wasan kwaikwayo wajen bunƙasa tattalin arzikin al'umma ta hanyar samar da ayyukan yi da samar da kuɗaɗen shiga.
So matasan nan da ƙwazon nan da hazaƙan nan suna nan, suna da wannan basira. In muka fito da su, za mu iya gaya wa duniya me muke ciki, kuma mutane da suke so su tallatar da abubuwansu, matasan nan suna nan birjik.
Ziyarar ta kwanaki 2 a Kano na daga cikin zagayen jihohi da hukumar ke yi don wayar da kan al'umma tare da ƙarfafa fata don samun ƙasa mai yalwa da kowane ɗan ƙasa zai iya alfahari da ita. Aminu Umar a labaran NTA.
Jama'a, duka-duka iyakacin abin da ya samu kenan a wannan rana. Mu kuma haɗu da yamma domin ganin sababbin labaran daga NTA Hausa. Muna fata za a bibiye mu domin ganin waɗannan labarai a sashenmu na intanet, wato Facebook ko YouTube. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kura nake cewa mu lafiya.